Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. A masu tambaya sun yi tambayoyi kuma an tara tambayoyin, to za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu amsa musu daidai gwargwadon fahimtar mu da kuma abin da muka ji magabata sun yi magana a kai. Da farko za mu yi magana akan abin da ya shafi wato illolin amfani da ƙwayoyi na ƙara ƙarfin maza. So da yawa mutum zai zo ya gaya maka maganganu guda uku zuwa huɗu. Wani zai ce yana yin saduwa da iyalin shi ya kasa kawowa, ya ƙi wasu suna saurin kawowa, shi kuma a ya kasa ya kawo. Wannan alamu ne ɗaya daga cikin alamu wanda mutum yana amfani da ƙwayoyi na ƙara ƙarfin maza. Na biyu, akwai wanda zai ce maka idan ya yi saduwar zai fito da mani a tsinke kamar ruwa. Akwai na ciwon sanyi, akwai kuma na amfani da ƙarfin maza. Wani inda ya san yana amfani da to zai ga sperm ɗin shi yana fita yadda ka san ruwa, ba kauri kuma bai tunkuɗa. Wanda masu amfani da maganin ƙarfin maza sun san haka. Sai na uku shine wanda idan zai yi amfani da iyalin ba ma abin da zai fito, ya gama ba abin da zai fito. Wancan zai da daɗewa bai kawo ba, wannan in ya kawo yana fita kamar ruwa, wannan ma ba zai kawo ba kwata-kwata, ruwa ba zai fita ba. Waɗannan su ne illoli guda uku waɗanda sababbansu shine amfani da maganin ƙarfin maza, musamman na ƙwayoyi. Mun sha gaya muku wannan sinadarai a gaban idonku a social media, kun gani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, wanda za a je a samu mutum yana Allah al astagfirullah, Allah ya sawwaƙe ma a ce fasikanci. Kaga ɗan shekara 50 ya zake ma 'yan shekara 25 ko 30 suna cikin saduwa, ko bacin sun gama rai halin shi, saboda zuciyar ta buga, ya ɗaukan ma kansa ƙarfin da ba zai iya ba, ya takura ma zuciyar dole wata ta bugawa. Kana ɗan shekara 30 ya ka ƙare da 'yan shekara 20, bare kana ɗan shekara 50. Duk wanda suka mutu za ka ga a gurin an samu wasu ƙwayoyi, wani sai ya sha 50, wani 40, wani 30. Wannan shine a taƙaice, a kiyaye a zauna lafiya. Abin da yake sa ake shan magani na ƙara kuzari shine idan mutum ya yi amfani yana da sanyi ko yana da basir, sai ya zamanto sun raunana shi, ya zamanto bai da kuzari. Ko na gargajiya da ake bayarwa, duk wanda zai faɗa zai gaya muku gaskiya, in dai na gargajiyan ne, ba wanda aka yi mis ba aka zuba masa ƙwaya, domin akwai maha'inta a cikin magani, masu maganin gargajiya wanda wallahi ƙwaya suke narkawa sai su zuba a cikin maganin gargajiya. Kai kana ganin an baka ruwan magani ka za ka je ka sha, wallahi ƙwaya ce aka narka. In dai magani ne na itatuwa ko ganyayyaki ko saiwa, kana shan shi ne yana ƙara ma kuzarin a hankali, ba wai kawai daga ka sha ba irin wancan na bature. Shi yasa duk wanda suke kira mu cewa ba su maganin ƙara ƙarfi kaza kaza da dandanan na yanzu yanzu mu ce babu da shi. Mu maganin mu cikin jini yake aiki kuma a hankali yake gabatar da aikin shi, ba wai kawai daga ka sha ba za ka ji gagagaga. Kuma jini jini ne, a san da wannan, jininka daban, jinin wancan daban. Wani idan ya sha shi na kwana 7 zai ga ya samu abin da yake so, wani kwana 3, wani sai ya yi sati 2 yana sha sannan maganin zai fara tasiri a jikin shi. To a san da wannan, ya kamata mutane su kiyaye. Wannan shine tambayoyin da kuka yi akan abin da ya shafi wato ƙwayoyi na ƙara ƙarfin maza, wanda ku kun san suna da effect, side effect ɗinsu ya fi ƙarfin aikin da suke yi. Wannan akwai da yawa wanda zaka ji sun ce in suka sha za su ji kansu yana ciwo, ko kuma in suka sha gaban zai miƙe bacin an gama saduwar ma ya ƙi kwanciya. Kai kaga an samu matsala ai. To wannan shine a taƙaice, a kiyaye domin mutum ya samu lafiya. Babu yadda za a yi kana ɗan shekara 50, 60 ka ce za ka yi performance irin ɗan shekara 30 ko shekara 25. Wannan in kai haka, kai kanka ka san ba kai abin da za ka haifar da ɗa mai ido ba. Kuma sannan ku mata ku riƙa haƙuri.
Babu yadda za a yi kin shigo gida tun kina shekara 20, ki kai shekara 40 ki ninka, kuma ki ce mijinki ya miki abin da ake yi a lokacin da ake da ƙuruciya. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba zai yiwu ba. Ku riƙa yi ma maza uzuri. In rashin lafiya ne, a tashi a nemi magani. Idan kuma akwai matsala daga gare ki ko daga gare shi, sai a nemi magani. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin ta, ya warkar da marasa lafiyar mu gida da waje, wanda suke gida da wanda suke asibiti. Kada manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.